Jama'a, barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci a yau 25 ga watan Disamba na shekara ta 2024 miladiya. Yau zan ɗan yi magana ne akan abin da ya shafi wannan sabon mining da ya ɓalla a Facebook, wanda zaka ga ko ina ka shiga yanzu a Facebook zaka ga ana ta follow to follow, follow to follow. To hakan bai rasa nasaba da wato sabon tsarin da Facebook suka fito da shi na monetization, wanda kuma za su fara biyan mutane a sabon shekarar da za mu shiga. Kuma za su fara biyan mutane ne, daga cikin wato requirements akwai karanci a ce mutum yana da followers 10,000 a account ɗin shi, baya ga sauran wato sharuɗa, wanda kuma hakan ne sa 'yan kwanakin nan zaka ga ko ina follow to follow, follow for follow ana ta wallafawa. To akwai wato wani abu da ya kamata a ce wato mu la'akari da shi: kar fa mu je garin neman followers mu je mu faɗa tarkon hackers da kuma 'yan damfara. So akwai batun mu rinka tantance account, ba wai mu tara yawan followers ko ta halin ƙaƙa ba, domin followers ɗin ma ya kamata a ce mutum ya tara followers ne waɗanda wato yana wallafa abin da yake burge su, ba wai mutum mu je mu tara followers ɗin da daga ƙarshe za mu tara tamkar a ce taron wato tsintsiya ba shara ba. Kuma baccin na misali follow to follow ɗin ba matsala ba ne, muna iya following juna domin mu taimaki juna mu cika wannan wato ƙa'ida. To amma in mun yi following juna, ya kamata a ce mu rinka shiga account ɗin juna, muna ɗan liking, muna ɗan duba abubuwan da muke wallafawa. Wato shine wato ni a gani na wannan follow to follow na ainihi kenan. Amma ba wai kawai mu ce follow to follow kawai, wannan ya following wannan, wannan ya following wannan, kawai shikenan. A'a, ana buƙatan wannan views ɗin shi ma yana da mahimmanci. In mun yi following juna, muna iya shiga mu ma mu wato yi engaging a cikin account ɗin juna, wanda kuma wannan follow to follow ɗin abu ne wanda an ɗan jima ana yin shi. Mu ne dai a nan yankin ya zo mana 'yan kwanakin nan, kamar ƙasashe irin su Philippines, irin su India, mutanen wannan ƙasar sun daɗe suna yin wannan follow to follow ɗin, wanda kuma su har da ma banda follow to follow zaka ga suna yin engagement to engagement, like to like, akwai kuma reel to reel, ka je ka kalli reel ɗin mutum, shi ma je kalli naka. So wannan shine shawarar da nake ba ma wato content creators da kuma waɗanda suke amfani da Facebook a arewacin Najeriya, musamman ma wato 'yan uwanmu mutanen arewa. Ko baccin nan misali waɗanda suka san cewa account ɗinsu wato yana nan a normal account, akwai buƙatar mutum ya mai da account ɗin shi professional mode. Professional mode, that is, shine zai baka dama wato ka wallafa abubuwa as a content creator. To wannan dai ina ga shine wato abin da na zo muku da shi a wannan dare. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. Kuma ni ina ganin ma wani lokaci ma wannan follow to follow da muke ma wato gaggawa ba abin yi bane. Komai muka ba a hankali, domin lokaci mu fa mutane ne waɗanda muna da son abu fa sha yanzu magani yanzu. So mafi yawanci mutanen kudu da suke amfana da wannan wato shafukan sada zumunta, musamman ma wato monetization, gaskiya suna tashi fa su yi aiki tukuru su kuma rinka yin aiki mai inganci. So me zai hana mu ma mu hakan? Muna da fa wato mutane masu hazaƙa da basira da sauransu. Me zai hana mu tashi mu aiki tukuru maimakon kawai mu kwanta kawai muna cewa ai follow to follow, zan yi faka-faka in tara followers 10,000? Ina hakan dai ba matsala bane, amma in son samu ne mu yi ƙoƙari mu rinƙa yin wani abu waɗanda za mu rinƙa wato janyo hankalin followers ɗinmu, domin in ya zamana muna yin wani abubuwa da muke wallafawa a page ɗinmu, shine zai keeping wato followers ɗinmu engage, zai keeping ɗinsu busy. Wasu kuma waɗanda ba followers ɗin ba, abubuwan da muke wallafawa in yana ba su sha'awa za su rinƙa kallo, daga kallo wataran za su yi following. To Allah dai ya sa mu dace. Ina ganin zan dakata a nan, sai dai in ce wato a ci gaba da gashi follow to follow, ana iya ƙarawa da ma reel to reel, a ci gaba da gashi. Allah ya ba mai rabo sa'a. Gashi watan Januwari ɗin ta kusa ƙarasowa. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa wato albarka a dukkanin abubuwan da muke yi. To mutane na na jihar Kano da ma wato na nan jihar Kaduna da kuma wato mutane na na faɗin Najeriya baki ɗaya, wato ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, da fatan za mu wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.